Jerin abubuwan mamaki da suka faru a zaɓen shekarar 2023 a Najeriya, wanda suka ba da mamaki da kuma abubuwan da ba a taɓa tsammanin za su faru ba. Wasu daga gwamnoni da suka faɗi a Arewa wanda kuma suna cikin campaign coordination wato na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da kuma yadda wani ƙaramin yaro ɗan kimanin shekara 20 da wani abu ya kayar da dattijo kuma kakakin majalisa, wanda kuma ana ganin wannan sabon al'amari ne a Najeriya. Duba da yadda matasa da dama suka shiga siyasa a wannan shekara ta 2023, mazansu da matansu, da kuma yadda wato mace ta farko take ƙoƙarin kayar da gwamna mai ci wato Aishatu Binani a jihar Adamawa, inda kuma ake ci gaba da gabza har ma ta kai zaɓen sai ya je zagaye na biyu, ma'ana inconclusive. Tuni kuma hukumar zaɓe ta saka ranar da za a ƙarashe wannan zaɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun zafafan shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. Kuna sane da yadda wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake wato campaign coordination na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a yankin Arewa, da shi da Matawallen Zamfara, wato a gwamna Matawalle na jihar Zamfara, wanda kuma shi ma ya sha kayi a hannun jam'iyyar adawa ta PDP. Sannan shi kuma wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ɗan takararsa ta daidai ya sha kayi a hannun Abba Gida Gida wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Duk da yake zuwa yanzu ana ci gaba da cece kuce, kuma tuni dai hukumar zaɓen ta ba Abba Kabir Yusuf takardar lashe wancan zaɓe, inda kuma shi kansa Matawalle ya rungumi ƙaddara da cewa ya ɗau ƙaddara, kuma shi dama fa ya gaji da wancan mulki na jiha ta Zamfara wacce take fama da matsalolin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu wanda za a iya cewa gwamnoni masu ci kuma wanda suke ya kamata a ce duka sun kawo state ɗinsu, amma suka kasa kawo su, inda aka ga alamar juyin juya hali da talakawa suka canza a wannan shekara. Sai kuma inda wato a jihar Yobe wanda wani matashi ɗan shekara 25 mai sana'ar cajin waya da kuma sana'ar POS ya kayar da kakakin majalisar abu kamar wasa, sai gashi ya tiƙa kakakin majalisa da ƙasa a takara da ya fito ta ɗan majalisar jiha. Shi kuma wannan ɗan majalisa shine ma kakaki kuma dattijo ne mai kimanin wajen shekaru 60, wanda za a iya cewa yaron ya ba shi matuƙar mamaki takara da ya ce kamar da wasa, sai gashi ya kada wannan dattijo. Sai kuma Aishatu Binani ta jihar Adamawa, wacce mace ce kuma sanata ce, ta fito takarar gwamnan jihar Adamawa, inda ake ta ci gaba da sa ido dangane da wannan zaɓe da kuma abin da ya bawa mutane mamaki, duba da yadda mata ba su cika kaiwa har zagaye na biyu ba. Da wuya ma ka samu mace ta nemi babban muƙamin da ya wuce ɗan majalisa. Sai dai a wannan karo Aishatu Binani ta nemi takarar gwamna, kuma inda ake ganin mata na iya neman kayar da gwamnan.